Ta bayyana ƙarara ba matsalolin 'yan Najeriya ne a zukatan 'yan sabuwar tafiya ta ADC ba. Martani mai zafi ga jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya daga jam'iyyar APC mai mulki, ta bakin guda daga na hannun daman shugaba Tinubu, Alhaji Sale Zazzaga, bisa zargin da ADC ta yi cewa gwamnatin APC tana amfani da saukar farashin abinci wurin cimma wata manufa ta siyasa.
Yaya domin abinci ya yi sauƙi a ƙasa, gwamnati ta nemo ma talaka, ta nemo ma 'yan ƙasa sauƙi, su kuma ADC za su soma jin haushi? Ya nuna cewa dama su ba talakawan ƙasar nan ba ne a zuciyansu, mutane ne da ya nuna cewa dama ashe a baya su suka ɓata ƙasan saboda yanayin mulkin da suka yi. Yanzu wannan gwamnati ta zo tana tauna musu asiri, tana ta saukar da komai zuwa ƙasa, su kuma sun fito suna jin haushi. To ya za ka yi ka haɗa population ɗin talakawan ƙasan nan da manoman ƙasan nan? Manoman ƙasan nan ana samu, in aka samu sauƙi har da su an samu sauƙi. Saboda yau idan kayan masarufi zai sauka ya yi sauƙi, ba iya abinci ba ne, akwai sauran abubuwan da ake haɗa abincin da shi, shi ma zai sauko.
A wata sanarwa da kakakin ADC na ƙasa ya fitar, Malam Bolaji Abdullahi, jam'iyyar ta yi wannan zargi tana kuma cewa ha'incin gwamnatin Tinubu ya sa tana ikirarin bunƙasa hanyoyin samar da abinci. Lamarin da ya ce rashin tsaro da ke hana manoma yin noma musamman a arewacin Najeriya ya zama babbar hujja ta ƙaryata hakan. Faisal Kabiru na daga cikin masu magana da yawun ADC na ƙasa.
Mu abin da muke faɗa shi ne abubuwan da manoma suke nomawa a cikin gida a arewacin, musamman a arewacin Najeriya, kamar masara, dawa, hatsi, alkama, duka su ne suka faɗo suka karye saboda mugunta da ƙoƙari da wannan gwamnatin take na tabbatar da cewa ta karya harkar noma kuma ta rufe arewacin Najeriya. Yanzu idan ka ɗauka abubuwa kamar irin su fulawa, shinkafa 'yar waje da kuma irin su mai, magi da guntun abubuwan kayan masarufi wanda ake shigowa da su, har yanzu babu abin da ya sauko. Amma bayan mutane sun sai taki da tsada, sun yi amfani da fetur da tsada, gwamnati bata taimake su ba, gwamnati bata ba su tallafin man fetur ba, amma ta zo ta karya harkokin noma saboda su samu su ƙara ruhewa, kuma yankin na arewacin Najeriya ma ƙara ruhewa, wanda a baya wannan noman ya zama abin alfahari a wannan yanki.
A sanarwar ta ADC ta kuma ce abinda gwamnatin Najeriya ke yi ya yi hannun riga da abinda take bugun ƙirji na tsarin tattalin arziki mai armashi. Dalilin da ya sa mutuntuɓar Dr. Murtala Abdullahi Kwara, ƙwararre kan abin da ya shafi tattalin arziki.
Tabbas ita wannan policies da shi mai girma shugaban ƙasa ko kuma gwamnatin APC take sawa, policy ne wa'anda su ma kansu za ka kalle su ta huskoki da dama. Idan ka kalli halin da ake ciki na talauci da sauran makamantansu a cikin ƙasa, to za ka ga cewa policy ce no matter how take, za ka ga 'yan ƙasa suna maraba da ita diba da halin da aka shiga na wahala. So amma wannan bai hidda mata da cewa policy ce wadda ba ta daidai ba akan halin da ake ciki na ƙasa. In ka lura da cewa su wa'annan manoman su ma ya kamata a tsare masu mutuncinsu, sannan kuma a tsare masu sana'arsu, a yi abin da zai sa su kansu a taimakon da suke badawa na samar da aikin yi da kuma samar da abincin a cikin ƙasa, ya kamata a ce an yi masu abin da za su ɗaure suna ba da shi. Amma in aka tai da wannan policy ta a shigo da kayan abinci a karya farashin kayan abinci ba tare da ka karya farashin kayayyakin da suke samar da shi kanshi abincin ba, to za ka ga cewa a matsala ce babba wadda nan gaba kaɗan za ta haifa ɗa wanda bai da ido.
Wannan turka-turka tsakanin manyan jam'iyyun biyu a Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da ake dab da fara buga kugen siyasa. A yayin da ya rage shekara guda da watanni 7 shugaba Tinubu ya kammala wa'adinsa na farko na lokacin da doka ta tanada masa, wadda idan ya ƙare in ya ga dama zai sake neman wasu shekaru 4. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.